Nani ce, barkanmu da dawowa daga dogon hutun da muka ɗauka na watan Ramadan. Da fatan mun yi sallah lafiya 'yan albarka. Da fatan mommy da daddy sun kakkai mu guraren shaƙatawa da wannan sallar. Na san kuna nan kuna jira na na dawo muku da sababbin tatsuniyoyi. To gani na dawo, kuma na ce ga tanan ga tanan ku. An yi wata mata a wani ɗan ƙauye wadda ta jima tare da mijinta amma ba su samu haihuwa ba. Sun nemi magani har sun gaji ba su samu biyan buƙata ba, sai suka dangana. Ana nan ana nan, wata rana sai matar ta je gona tana noma, sai ta ji kukan yaro a bakin wata bishiya. Da ta ɗan matsa kusa, sai ta ga wani jariri a cikin tsumma, sai ta ɗauke shi sai ta goya shi, sai ta kuma ɗauki fartanyarta ta koma gida. Da mijinta ya dawo, sai ta ɗauko jariri ta kawo masa, sai ta ce masa, daman ina da kwantaccen ciki, shi ne yanzu ka ga na haihu a gona. Mijin ya yi shuru yana tunani, sai ya ce, anya kuwa ke ce kika haifi jaririn nan? Ta dage dai cewa ita ta haife shi, sai ya ce to shi kenan, mun gode wa Allah. Suka ci gaba da renon yaro, amma duk sanda suka je gona da shi, sai ya riƙa kuka ya hana su aiki. Da matar ta ga haka na faruwa kullum, sai ta je cikin danginta ta ɗauko wata ƙanwarta domin ta riƙa renonsa a gida idan sun tafi gona ita da mijinta. Rannan mai gida da matar suka tafi gona suka bar yaro a hannun mai reno. Can sai mai reno ta ga yaron ya rikiɗa ya zama babban mutum, sai ya yo aman wasu 'yan matan yara guda shida. Nan da nan ko yaran nan suka fito suka fara toyan ƙosai. Da suka gama toya ƙosan sai suka barbaɗa komai a tsakar gidan suka ɓaɓɓata tsakar gidan. Da suka gama sai ya kuma haɗiye 'yan matan ya rikiɗa ya koma ƙaramin yaro. Can da mai gida da matar suka dawo suka ga ɓarnar da aka yi musu. Sai matar ta kama ƙanwarta da faɗa tana ta ce mata, ke yarinyar nan me yasa kika yi min ɓarna a gida? Yarinya ta ce ba ita ba ce, yaron ne. Sai yayarta ta ce, ta yaya wannan jaririn yaron zai toya ƙosai ya bar min murhu da komai a tsakar gida ya ɓaɓɓata? Ki shiga taitayinki, in ba haka ba kuwa jikinki zai gaya miki. Ba su dai yadda da bayanin yarinyar ba, haka kullum idan suka fita sai yaron ya rikida ya aikata wata ɓarnar, kuma matar sai ta yi wa ƙanwarta faɗa har da duka. Wata rana matar ta kama ƙanwarta tana duka akan ɓarnar da yaron ya yi. Daman wata tsohuwar maƙociyarsu tana gefe tana kallo, sai tsohuwar ta kira ta ta ce mata, wannan duka da kike yi wa ƙanwarki fa ba ta da laifi. Wannan yaron da yake gidanku baki sani ba tsohon aljani ne kika kawo gida. Mamaki da tsoro suka kama matar, amma sai tsohuwar ta ci gaba da bayaninta tana cewa, idan kina son ki tabbatar, gobe kada ku je gona. Bayan gari ya waye, ku fita ku ce za ku gona, sai ku zo ku ɓuya a gidana, za ku ga komai da idanunku. Sai ta ce to Allah ya nuna mana goben. Da gari ya waye, mijin matar suka shirya kamar za su gona. Da suka fita sai suka je gidan tsohuwar suka ɓuya. Bayan wani ɗan lokaci sai suka ga yaron ya rikida ya zama babba. Sai ya amayo wa'annan 'yan matan sai suka fara toya ƙosai suna hargitsa gidan suna barbaɗa ƙullun ƙosai a ko'ina a tsakar gidan. Suna yi suna waƙa. Da matar ta ga abin da yaron ya yi, sai ta durƙusa ta fara kuka tana gaya wa mijinta cewa gaskiya ba ɗanta ba ne, a gona ta tsince shi. Sai mijin ya ce, tun farko daman na yi shakka, gashi na tabbata ƙarya kike min. Matar ta ci gaba da kuka tana neman gafarar mai gidanta. Da tsohuwa ta ga abin da ke gudana tsakanin mijin da matar, sai ta ce, yanzu abin da za ku yi domin ku rabu da wannan masifa shine, ku samo akuya da ƙwayaye guda bakwai, sai ku ce za ku je ganin gida. Bayan kun kama hanya kun shiga daji, sai ku samu bishiyar tsamiya, ku zauna a ƙarƙashinta ku ce za ku huta. Idan kun shimfiɗe yaron, sai ku ajiye ƙwayayen nan a gefensa, ku ɗaure akuyar a jikin tsamiyar, sannan sai ku ce kun yi mantuwa. Ta ce da su, kuna jin abin da nake cewa? Suka ce, eh muna jin ki iya. Ta ci gaba da cewa, ki ce za ki koma gida ki ɗauko abin da kika manta, daga nan kada ki dawo. Jim kaɗan shi ma mijinki sai ya ce zai bi sawunki domin kin daɗe. To idan kun tafi kada ku koma. Da zarar ya ga kun daɗe zai tashi ya tafi abinsa. Sai suka yi wa tsohuwa godiya suka koma gida. Da Da gari ya waye, sai matar nan da mijinta suka ce za su ganin gida. Sai suka samo duk abubuwan da tsohuwa ta ce su nemo. Da lokacin tafiya ya yi, sai suka kama hanya har suka isa gurin wata bishiyar tsamiya. Sai mijin ya ce ya kamata su huta a nan. Suka ɗaure akuya a bakin bishiya, suka zauna. Can sai mijin ya ce, "Kash, mun yi mantuwa." Sai matar ta ce, "I to bari in je in ɗauko." Mijin ya ce, "To ai gwanda ki yi sauri." Bayan matar ta tafi, sai ya ce, "Kai, ya ta daɗe haka, bari in bi sawunta." Shi ma sai ya tashi ya bar gurin. Da ya yi nisa sai ya ɓuya, yana yi yana ta kallon bishiyar ya ga abin da zai faru. Can sai mutumin ya ga yaron ya rikida ya zama babba, ya kwance akuyar ya riƙe a hannunsa, kuma ya ɗebi ƙwayayen nan ya kama hanya ya shiga ƙungurmin daji. Da mijin nan ya ga haka, shi ma sai ya juya ya kama hanyar gida. To kun ji yadda suka rabu da wannan aljanin yaro. Da ba don kar a ce na yi ƙarya ba, da sai in ce na tuƙa tuwo da allura a cikin tulu kuma na kwashe da reza. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera, Anani ce.